In shiru ban ce ƙarya bane, wallahi zamani ma ya ƙaryata shi. Muslim ya ruwaito shi a hadisi na 2109. Sannan kuma shi ma Bukhari ya ruwaito shi a hadisi na 5950 daidai. Bari mu karanta na Bukhari ɗin, inda Bukhari muka ɗauko. Wato ya ce, Bal shi Abdullahi yake cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙuli yana cewa inna ashaddan nasi azaban inda Allahi yawmal qiyamati almusawwirun. Wato waɗanda za a fi ma azaba ranar tashin alƙiyama, wanda sun fi mazinata da masu shan giya da masu zina, duk sabon da kai, suka ce to wanda ya fi kowa bala'in azaba da za a yi mashi su ne masu ɗaukar hoto.
To.
Kawai in kai hoto da an ɗauke ka hoto, to duk zunubin duniya suka ce bai kai hoto ba.
Zamani ya karyata wannan hadisi.
Zamani kaɗai ya ƙaryata wannan hadisi. Hoto wa suka ce kuma da mai ɗauka hoton da wanda ake ɗauka. Bari mu yi gaba, hadisi na gaban wannan sai ya zama na 500 da hadisi na 5951. Shi kuma abin da ya ce, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, wai manzon Allah ya ce, innal ladzina yasna'una suwara, lalle waɗanda suke yin hoto, yu'azzabuna yawmal qiyamati, ranar kiyama za a ci gaba da yi masu azaba. Yuqalu lahum, ana ce masu, ahayu ma khalaqtum, ku hura ma abin da kuka yi ma hoto rai. Za a ci gaba da yi masu azaba. To yanzu shi wannan hadisi na cikin Bukhari wanda ya ce wanda za a yi ma azaba a lahira sun fi mazinata da shan giya da caca, su ne masu ɗaukar hoto, zamani kawai ya ƙaryata shi. Domin duk wanda kaga ba a tambaye shi hoton shi yanzu, to wofin duniya ne.
Gaskiya ne.
In dai kai ba wofin duniya bane, sai an riƙa cewa kawo hotunan ka guda biyu, kawo hoton ka guda uku, kawo hoto huɗu. Da ka je banki farko me za a fara tambayar ka?
Hoto.
Ka kawo hoto. Passport in zaka je wata ƙasa sai a ce kawo hoto. Makaranta in zaka shiga ko zaka sa yara sai a ce kawo hoton su, ko ba haka bane? ID card, wannan national ID card da za a yi maka, ko direban lasi, ko duk wani ID card, sai a ce kawo hotonka. Kai, hatta cikin aljihunka yanzu haka leƙa zaro kuɗi sai kaga hoto jikinsu.
Gaskiya ne.
Leƙa aljihunka, duk wani mabiyin hadisi ba ga kanan ka tsaye geme kana cewa kai kaza kaza, cikin aljihunka akwai hoto. In kuma babu hoto, to kai wofin duniya ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka yana da kyau ka gane cewa shi hadisi zamani kaɗai ma yana ƙaryata shi, saboda za a yi shi zamanin wata jahiliya, saboda ba annabi ne ya faɗa ba. Yau da annabi ne ya tsara hadisi, wallahi ba za a ga wannan kurakuran ciki ba.
Gaskiya ne.
Saboda zai yi abin ne da umarnin Allah. To littafin da Allah ya bashi wanda ya zo ya karanta mana, ai kaga ba irin wannan ciki. To wai ɗaukar hoto kawai, ka tuna hoto fa Allah ma ina lahi ka hoto kawai, daga an ɗauki hoto shikenan sai ya zama kahi mai baka cuci kowa ba wa ɗaukar hoto. To yau gashi kawai yarjejeniya ta duniya dole kawai sai da hoto. Kuma yanzu ga malaman da suka yarda da hadisin su ma sai kaga ana masu kyamara amma suna cewa hoto din haram ne. Suna gaskata hadisin amma kuma ga ana masu kyamara ana masu bidiyo kuma suna karyatawa. Kuma abin da nake so ku masu bin hadisi, dan Allah ku karyata hadisin nan na hoto, ku yadda da shi yanzu, ku ce kun daina, an daina maku bidiyo da hoto, ku ga in ba shahe ku cikin shekara ɗaya ba. A ce kwata kwata ba a kare muku bidiyo, ku ban mu mu ta yi. A shekara ɗaya ɗure kuma za a ƙara ji ba. To duk wanda ka gani yanzu misali waɗanda yanzu ake ma bidiyon suna cewa ai hoto haramun ɗin ne, suna da account.
Suna da shi.
Kuma wallahi an tambaye su hoto sun bada.
Ƙwarai kuwa.
Kuma suna zuwa wata ƙasa passport an masu hoto.
Wato sha'anin yaran mai tatsi ne, yan Kala Kato ko yaran Musailamatul Kazzab masussuka, wato sha'anin su yafi na mahaukaci wahala. Wato mahaukaci ma ya fi su sauƙin sha'ani. So amma tunda kamar yadda kullum nake kawowa, masussuka ba zai iya ba da amsa duk abin da muka warware shubuhansu ba, sai dai da wasu. To alhamdulillah mu ji a haka ma, tunda a hakan mutane na ƙara fahimta, wa'inda dai kusan ya rage maka kiristoci ne, sai wa'inda suke jahilan ƙauye, amma duk mutumin da ya waye ba zai bi ka ba. Ba zai bi ka ba. To amma bari mu je zuwa kan bata mana lokaci zuwa ga wannan magana na hadisi da ya ce zamani ya karyata. To magana biyu zan yi akan wannan, kuma ku saurare ta da kyau. Magana ta farko zan ba da amsa ne da ayan Kur'ani da ayoyi guda biyu. Magana ta biyu kuma zan kawo abubuwan da suke waƙi na zamani. Na farko dai.
Kamar yadda muka sha faɗa, duk abin da ka ji baka gane ba ko kake ganin cewa kwakwalwanka bai baka daidai ba, ka je zuwa ga ahli zikiri, dan Allah ya faɗa maka fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce ku tambayi ma'abota ilimi idan har ba ku sani ba, ku je ku tambaye su su muku jawabi. Kai Allah a wani aya mai ce da ma za su mayar da abin zuwa ga Allah da manzansa da an fitan musu da abin da ba su gane ba dangane da wani abin da ya shige musu. So tunda ya ce wannan hadisin zamani ya karyata shi, to in aka bar hadisin a hakan masu ita ba su yi jawabi ba, to akwai ayoyin da su ma zamani ya karyata su. Wannan ina maka ilzami ne ba dan in nuna maka na ƙasan Qur'ani ba, sai dai in nuna maka in ba jawabi to duk abin da ya zo na maganan Allah masu yan karyata shi. Saboda wani abin za ka ga zamani ya zo wasu lokuta yakan karyata abin da Allah ya faɗa, amma kuma ba haka ba ne, su ne waɗanda suka karyatan ba su gane ba. Misali, bari baka ayoyi guda biyu. Wannan aya na farko Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, sai ya ce wa yunazzilul ghaytha wa ya'lam ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mafatilu gaibu dama guda biyar ne, mabudan gaibu guda biyar ne. Allah ya ce ni kadai ke da ilimin tashin kiyama. Wannan kan babu shakka akan tabaja. Sannan wa yunazzilul gaisa, Allah ya ce shi kadai ke da ilimin saukar da ruwan sama. To nan wa yunazzilul gaisa, yau an wayi gari scientists suna iya faɗa maka lokacin da za a yi ruwa kuma a samu dama a yi ruwan. Kuma Allah ya ce maka shi kadai ke da wannan ilimin. Kaga ana in babu tafsili sai a ce to kenan zamani ya kareta abin da Allah ya faɗa. Sai ce wa ya'lam ma fil arham, Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikin mahaifa. Yau akan wayi gari a je a scanning a gane yaro namiji ne ko mace ne, ko kuma a gane yan biyu ne ko kuma ɗan ɗaya ne ko yan uku ne. Shin kenan tunda yanzu scientists suna iya ganowa, zamani yana iya gano abin da ke cikin mahaifa, ya karyata abin da Allah yake faɗa? Wa yunzil gaisa wa ya'lam ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. To dama matsala a wannan aya guda biyu ne. Dama abin da zai faru gobe wanda ya sani. To amma kuma scientists suna iya faɗan cewa za a yi ruwa kuma a yi. To kaga ana in ba an yi jawabi ba ya za a yi? Dole a karyata ayan kenan. Kenan zamani ya karyata abin da Allah ya faɗa kuma ayan Qur'ani ne. Sai mu ce maka cewa abin da ake nufi su kansu wasu lokaci sukan faɗa kuma su dace, lokaci kuma ba za su dace ba, bisa ka'idan wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Wannan ina baka satan ansa ne dan na san ba za ka yi ba da amsar su ba, amma na baku satan ansa. Na biyu kuma abin da ke cikin mahaifa, sai ka koma hadisin manzo Allah cewa ana rubuta abubuwa biyar kan mutum: arzikinsa, ba likitan da ya sai gano wannan, domin yana daga cikin waya alam ma fil arham. Ajalinsa, ba likitan da ya isa ya gano wannan. Sannan mai marashin arziki ne ko mai arziki, ba wanda ya isa ya gano wannan sai Allah. To amma idan aka saki magana a haka, to gaskiya ta ci karo da zamani, kuma ayan Qur'ani ne. To haka shi ma hadisin nan da ka zo kana ja'in ja a kansa baka gane ba ne. Amma bari maka jawabin hadisin ina kama kana akwai aya da na son kawo amma saboda lokaci ya guri, amma na ga wannan ta wadatar da mu. Na biyu kuma, shin yawaita abu a zamani shi ke nuna halaccin abin ko ke nuna bayar da daman abin? Misali kamar zina, tunda ka ce yanzu zamani ya kareta tunda ana yawan hoto kuma komai sai an tambaye ka hoto. To yanzu haka akwai ƙasar da ba za ka je ba sai ka yarda da tsarin auren jinsi. Shi ke nuna cewa zamani ya kareta cewa haramun ne alfasha? Zinace zinace yayi yawa, shi yake nuna cewa tunda ana yawaita zina, zinan halal ne, kuma Allah ya ce wala taqrabu zina. Da haka dan an haramta abu dan mutane suna yi ba shi ke mai da shi halal ko ke nuna cewa abin da aka faɗa ƙarya ne ba. Wannan kenan a wannan babin kafin maka jawabin hadisin. Da haka ya kamata ka gane cewa magana da kake yi mahaukaci ma ba zai yi so bare mai hankali. Haka akwai matsala a kwakwalwanka da za a taimaka a kai ka dawa na a yi bincike, wala za a gano cewa akwai wasu notuka da suka kwanci. Da haka yawaita abu ba shi ke, akwai abubuwa yanzu giya ta zama kamar ruwan sha, kuma Allah ya haramta shan giya. Wanda giyan nan yanzu yana ma daga cikin revenue ɗin ƙasar ka ba da kake yi, duk wanda yake a sa albashi, hatta giya yana daga cikin revenue. Ba haramta shan giya ba. To shi yake nuna tunda ana yawan shan giya shikenan giya ya zama halal, dan ana yawan ɗaukan hoto shikenan sai ya karyata manzo Allah. Kaga wannan ai jahilci ne. Kafin in je zuwa ga hadisin ma again, shine batun maganan duk inda zaka je sai an tambaye ka password ɗinka. To ai sai ka gane cewa lalura ta kan sa ai abu, kamar yadda Allah ya ce faman turra ghaira bagin wala adin. Ko da an haramta abu amma in laluri yasa sai da abin za a iya amfani, to laluri takan baka dama ka takan halatta maka abin da aka haramta maka.
Tunda gashi an haramta maka, an halatta maka cin mushi a sadda ka shiga matsatsi. Shi ma wannan doka ce, saboda me? In zaka je wani guri, to wannan dokar wato wani lalura ce domin tantance mutane na kaza da kaza ko wani abu makamancin wannan. Da haka ba shi ke nuna kaza ko kaza ko kaza ko kaza ba. Da haka idan ka kawo wannan hujjan, to kaga kenan ka karyata ayar da ta nuna cewa lalura takan iya sa mutum ya yi wani abu. To wannan amsa ka kenan. Amsa ta biyu shine da aka ce hoto haramun ne, to baka ma tsaya ka yi bincike wani irin hoton ake nufi ba. A'a ta dabbobi ce, a'a ta bishiya ce, a'a ta dan adam ce, a'a ta menene, baka tsaya ba ma, kawai ka fara karyata annabi ne saboda ka saba. Amma dai a jiru zuwa rafi, duk wannan magana da muke ba muna yi ba ne dan dole sai kun yarda da mu. Dan ka karyata Bukhari, kafin ka karyata Bukhari an karyata manzo Allah, shi kanshi annabin ma ba a bar shi ba. Domin duk sun ce, wato sun ce wa manzo Allah lasta mursala, kai ba manzo ba ne. Sun ce wannan a Qur'anin da annabi ya zo ba a littafin Allah ba ne, kwafowa yayi. To dan wani ya zo ya ce maka Bukhari ƙarya yawa annabi ko ba haka ba ne, to sai zama haka. A kenan in hujja ne dan ka karyata abu, ashe mushrikai su ma suna da hujja wajen karyata manzo Allah. Haka karyata wanda kuke ba shine dalili ba. Sannan abin da kake faɗa dangane da hoto, sai ka koma ka duba cikin suratul Nuh, wanda akan ta ne aka kafa hujjan haramta hoto. Da Allah ya ce wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira. Karkashin wannan da ya ce wala tadharunna alihatakum, kakku bar allolin ku, su waye alloli a nan? Shine abin da aka suranta a hoto ake zuwa ana bauta masa. Ka je ka bi tafsirai, duk da ku ba ku yarda da tafsirai ba, kuna naku tafsirin ne da ka, amma asalin masu tafsiri sun faɗa cewa a zamanin Annabi Nuhu wasu ne suka suranta, asalin mutanen nan mutanen kirki ne, suranta hotonsa aka yi aka kuma ana bauta musu. Shi yasa mazala ya ce ma Sayyidina Ali, duk inda ka je kaga kabari ya daga ka shafe shi, dan ba a so kabari ya daga, duk inda kaga hoto ka shafe shi, saboda wannan din yana bayuwa zuwa ga bautan wani abin da ba Allah ba. Wanda a yau mun wayi gari masu bautan shehunnai suna ɗaukan hotunan su a matsayin wasila. Kaga wannan ya ƙara tabbatar da gaskiyar manzon Allah wajen haramta hoto, domin hakan na bayuwa zuwa ga shirka wa Allah subhanahu wataala. Kamar yadda dama mun sani Allah yakan haramta kusantan abu ba ma haramta kusantan shi, kamar yadda ya ce wala taqrabu zina, wanda sadda zari'a ne. Saboda kaga a nan da yake cewa wala tadhurna, kaga maganan hoto ake yi. To shi yasa annabi ya haramta hoto, kuma ya ce magana da ka kawo, ya ce inna min ashaddin nasi azaban, yana daga cikin mutanen da suka fi kowa, ba yana nufin wa'innan ba inda aka ce masu hoto sun fi wa masu zina shan azaba. Suna daga cikin mutane wanda suka fi shan azaba, ai masu shan azaban suna da yawa a lahira. To amma kai da ka tashi kaga irin fasarar da kai, saboda ha'inci da zalunci, ha'inci da zalunci. Kai maƙiyin Allah ne, kai maƙiyin Allah ne, amma Allah zai maganan ka. Ba inda aka ce sun fi masu zina, sun fi masu kaza. Aka ce suna cikin sahun mutanen da suka fi kowa tsananin azaba. Kaga suna da yawa kenan, nau'ukan su asnaf asnaf ne. Allah ya shiryar da kai, Allah masu hankali suna ganewa. Abu na gaba, hoto wannan na kyamara a zamanin zala babu shi, wanda shi da aka samu saɓani, wanda kaga suna ɗaukar hoto suna kafa hujjan cewa na zane ne annabi ya hana, saboda a zamanin sa hoton zane ne, ba hoto na kyamara ba. Hoto na kyamara kuma kowa ya sani ya bambanta da hoto na zane. Akwai kuma malaman da suke haramtawa gaba ɗaya saboda suna ganin kamar ba bambanci. Saboda haka ya kamata ka gane me malamai ma suka faɗa game da hadisin, masana akan hadisin. Ina ga wannan jawabin ba ma sai na tsawaita ba, domin mutane suna jin wannan jawabin sun san kai maha'inci ne, zindiki ne, mutum ne wanda yake munafiki, mai ƙarya, mai ƙoƙarin juya abin da ba daidai ba. Saka hoto yadda annabi ya faɗe ta haramun ne, amma me kana buƙatar tafsili. Ban san bidiyon ya zai, amma yana ga mutane ku fahimci wannan saƙon. Na san masu hankali sun fahimce mu. Ina ganin idan akwai ƙarin jawabi a na gaba za ku ji mu insha Allah ta'ala. Assalamu.